Allah ya sa aljanna makomarsu. Muna godiya ta musamman da jinjinawa da addu'a ga shi sarkinmu kuma jagoranmu, shi da masu taimaka masa, wanda a yanzu haka muna zaune da su. Bayan mun gaisa a sama, shi ya jagorance mu, ya ba mu dama mu yi karatu a masallaci tare da liman da shi a gefe na, wanda shi ma da gudunmawarsa da taimakonsa da haɗin kan shi, da kuma sauran manyan-manyan malamai da suke kusa da ni daga Duwala da kuma sauran wurare. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga mu a wannan gari, ko in ce wannan unguwa ta Bonaberi a jihar Duwala a Kamaru. Abinda na so ne amfani da shi na dama da aka bani a wannan lokaci, zan mana nasiha akan abin da ya haɗa mu gaba ɗaya, shine musulunci. Dukkan mu gaba ɗaya abin da ya haɗa mu a nan kalmar la ilaha illallah ce. Kalmar la ilaha illallah ƙwaya ɗaya ce. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da musulmin Kamaru da na Najeriya da na Nijar da na Ghana da na Chadi da na Togo da na Amerika da na Ingila da na Saudiya da na Faransa da ko'ina, wannan kalmar la ilaha illallah ita ta haɗa su, uwarsu ɗaya ne, ubansu ɗaya. To wannan abun shi ne haɗa mu a wannan wuri, muke son junanmu, muke ƙaunar junanmu. Ina so na faɗi wasu abubuwa wanda musulunci ya umarce mu da mu yi, kuma abin da shi ya koya mana mu aikata. Idan mun yi, za mu gudu tare, mu tsira tare, mu gan mu tare a gidan aljanna. Idan kuma musulmi suka kauce waɗannan abubuwa, to za su gamu da damuwa da ɓacin rai da rabuwar kai a tsakaninsu da faɗa da juna da kuma mantawa da dalilin da Allah ya halicce su da shi. Kyawawan abubuwa ne, kyawawan ɗabi'u ne, halaye ne na ƙwarai da addinin musulunci ya zo mana da shi, wanda ya zama wajibi mu yi aiki da su. Zan ɗauko su gaba-gaba, ɗaya bayan ɗaya, zan yi bayanin su a taƙaice. Abu na farko, addinin musulunci shine addinin da نقل البشرية من ظلم الشرك وظلمة الشرك وعبادة المخلوق إلى التوحيد وإفراد الخالق ko الخالق بالعبودية. Addinin musulunci, ya ku 'yan uwana, shine addinin da ya tsamo mu daga wulakanci, ya tsamo mu daga tozarta, ya tsamo mu daga bautar wani Allah, ya tsamo mu daga bin wani ba Allah ba. Addinin musulunci shine ya raba mu da shirka, ya raba mu da kafirci. Addinin musulunci ya tarar da mutane suna bautar gunki ba Allah ba. Mutum ya sa itace a gaba yana bauta mashi, mutum ya sa ainihin wato dutse a gaba yana bauta masa. Aka ce a'a, a dawo a bauta Allah shi shi kadai, wanda ya aiko da addinin da ارتضاه لجميع خلقه منذ أن خلق آدم إلى يوم القيامة. Ya ce mutane su bauta wa Allah da tsarin addinin da Allah ya yarda da shi tun lokacin da ya halicci annabi Adam har lokacin da zai tashi alƙiyama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna mana addinin daidai shine addinin musulunci. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. Karbabban addini, amintaccen addini a wajen Allah shine addinin musulunci. Kuma na tabbatar shi kuka tarar da iyayenku da kakanni suna aikatawa, kuka gaje su, kuka bi su, kuka yi musu da'a, shine Allah ya ba ku girma a yau, Allah ya ba ku matsayi a yau, Allah ya ba ku ɗaukaka a yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗabbaka wannan aya Ya nuna mana dukkan annabawa da manzanni abin da Allah ya turo su. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kowace al'umma mun turo mata da manzo yana cewa ku bauta wa Allah, ku nisanci dagutu. Dagutu shine duk wanda za a bauta wa Allah ba, kuma ya yadda ana masa bauta alhali shi ba Allah ba ne. Faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu alladhina aqibatu al-mukaththibin. A cikin suratul Nahl, wanda suka bi Allah, Allah ya ba su shiriya. Akwai wanda kuma bata ta tabbata akan suka mutu suna kafirci, suna bauta wani ba Allah ba. Ubangiji ya gaya mana wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya riƙe wani addini ba na musulunci ba, to fa shi Allah falan yuqbala minhu, ba zai karɓa daga gare shi ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma a lahira yana cikin wanda suka yi asara. Da haka kai musulmi, kai ƙoƙari kai riko da addinin da Allah zai yarda da kai, kai riko da addinin da Allah ya ce ka aikata, kai riko da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma kai ƙoƙari ka tallata addinin da kyawawan ɗabi'u. Bai kamata musulmi ya zama yana da ɗabi'ar da wani bai zai koye shi ya musulunta ba. Da yawa yau daga cikin musulmi akwai waɗanda su suke yin hali mara kyau su hana wanda ba musulmi bai musulunta. Ɗabi'u wanda Allah baya so, a ga musulmi da shi ake cin haram, a ga musulmi yana zina, a ga musulmi yana shan giya, a ga musulmi yana sata, a ga musulmi yana ta'addanci, a ga musulmi yana kisan kai, a ga musulmi yana luwaɗi, yana faɗe, yana cin haram. Ɗabi'u marasa kyau wanda duk duniya kowa yana kyamar wannan ɗabi'ar, amma mutum yana kalmar shahada kuma yana aikata waɗannan munanan ɗabi'u. Wallahi wannan laifi ne, kuma haɗari ne, kuma kuskure ne. Kuna toshewa ku hana wasu su gane addinin Allah saboda munanan ɗabi'u da kuke aikatawa. Addinin musulunci shine addinin da ya canja rayuwar duk wanda ya bi shi, zai ɗora shi akan haske, a fitar da kai daga duhu, a ɗora ka akan haske, a ɗora ka akan fahimta. Duk wanda ya bi addinin Allah to ya dawo cikin haske, cikin alheri. Annabi Allah ya tarar da mutane cikin jahilci, cikin duhu, cikin fada, cikin ta'addanci, cikin zubar da jini, cikin zina, cikin fashi da makami. Ya zo ya ce wannan addini addini ne da ya hana waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Ghayyara majra hayat man ittaba'ahu minan nasi. Allah ya canja rayuwar duk wanda ya bi addinin musulunci a cikin mutane. Aka tarar da Larabawa jahilai suna cikin baƙin jahilci, qimmatul jahli wat takhallufi wan niza'il qabli. Annabi ya tarar da mutane a cikin jahilci da saɓani da juna, musu, fada da kuma ainihin jayayya na kabilanci. Wannan yana fada da wannan, wannan yana yaƙi da wannan, wannan yana fushi da wannan, wannan yana gaba da wannan. Ba a ga maciji tsakanin gida da gida, ba a ga maciji tsakanin kabila da kabila, ba a ga maciji tsakanin wane da wane. Addinin musulunci ya zo ya hana. Wanda Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an zo muku da addini guda ɗaya. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. A cikin suratu Ali Imran. Ku tuna ya ku bayin Allah ni'imar Allah a kanku, da kuna makiyan juna, abokanan gaba. Annabi ya tarar da mutane ba addini, suna gaba, ya haɗa zukatanku da ni'imomin sa, kuka zama yan uwa, abokanan juna. Da kuna bakin wutar jahannama, saura kiris ku mutu, Allah ya kona ku, Allah ya tsamo ku daga wannan wuta. Kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa dan ku samu shirya. Wannan ayar abin da take nuna mana, ashe addinin musulunci addini ne da ya kori rabuwar kai, Dan ya ce fa'allafa baina qulubikum. Addinin Musulunci baya son rabuwar kai. Annabi ya zo ya tarar da mutane kansu a rabe, ya haɗa su. Wa allafa baina qulubihim. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta. Allah tabaraka ta'ala ce annabi ya haɗa tsakanin zukatan mutanen da suka rabu da taimakon Allah da agajin Allah ta hanyar wa'azi da faɗakarwa. Da shi addinin Musulunci addini ne da ya faɗaitar da a haɗa kai. To me yasa musulmi suke warewa? Me yasa suke rabuwa? Me yasa suke gaba da juna? Manzo Allah ya zauna da dukkan nau'ukan mutane da kuka sani. Annabi ya zauna da Bayahude wuri guda wanda baya sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, Bayahude ya yi makotaka da shi, ya yi rashin lafiya. Annabi ya taka da kafarsa ya je ya gaida wannan Bayahude saboda kyawawan mu'amala ta Musulunci, don a nuna mana addinin mu addini ne na zaman lafiya, ba addinin faɗa ne, ba addinin gaba ba. Abin mamaki, a Makka, lokacin da mushrikan Makka suka takura wa sahabbai, suka yi musu abin da suka yi musu, suka kokore su a Makka, sarkin farko da annabi ya ce a yi hijira a tafi wajensa shine sarkin Habasha, Najashi. Sarkin Habashan nan ba musulmi ba ne, Kirista ne. Amma annabi ya ce musulmi, ku tattara kayan ku, ku tafi gurin sarki Kirista a Habasha, baya zalunci, na yadda da shi, na aminta da shi. Aka yi hijira ta farko, aka tura mutane, aka yi hijira ta biyu, aka tura mutane. Yanzu idan da ba dan addinin Musulunci ya zo da zaman lafiya ba, yaya za a yi musulmi a ɗauke shi a kai shi gidan wanda ba musulmi ba kuma Kirista, ya riƙe shi a ajiye shi? Shi musulmi ya kamata ku ba da kyakkyawan misali, a samu kyakkyawan koyi a tattare da ku. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ku koyi da shi. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Idan kun bi manzon Allah za ku samu ci. Za a tambaye ta, ke ko me kika yi baiwa Allah aka kashe ki? Da wani laifi da wani zunubi aka kashe ki? Babu komai, saboda tsabar zalunci da rashin musulunci. Allah ya ba da labari: wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ya faɗa a cikin Suratul Nahl aya ta 59, idan an yi bishara wa ɗaya daga cikinsu da ya mace, an ce an haifa mai ya mace, to yini zai yi yana cikin bacin rai da bakin ciki da damuwa. Wannan macen da kake ganinta ba a so a haife ta ma. Mutum yana ɓuya, ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi. Mutum in ya ga mutane sai ringa ɓuya saboda an masa mummunan bishara, wai an haifa masa ya mace. Yanzu ya riƙe ta ne a bisa wulakanci a gari, ana ta aibanta ka anguwa, wani ya yi abin kunya, ai ya mace aka haifa masa. Ko ya je am yadussuhu fi turab, ya je binne ta, ya turbuɗe ta cikin ƙasa. Sai suka zaɓi mummunan hukunci, su je su binne 'ya'yansu a cikin ƙasa. Wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Allah ya ce idan aka yi bishara wa ɗaya daga cikinsu da abin da aka buga wa Allah misali da shi, cewa wai Allah yana da 'ya'ya mata, su ne mala'iku. Kafirai suka ce wai mala'iku ai 'ya'yan mata ne, 'ya'ya ne na mata na Allah. Wal iyazu billah, Allah ba shi da ɗa namiji ko mace, Allah bai haifa ba, ba haife shi ba. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai mutum ya ta fushi saboda an haifa masa ya mace, yana nuna mai bacin rai, kamar yadda a cikin Suratul Zukhruf aya ta 17 daidai. Da haka ya koyan uwana, irin wannan zalunci da da ake yi, Musulunci sai zo ya kore shi da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, idan mace da tana jinin al'ada, Koranta ake daga gidanta da ta fara period, da ta fara menstruation, jinin al'ada, sai a fidda ita daga gidan, sai a kore ta, a kai ta wajen gari, a ce ki je ki ta zaman ki sai kin gama al'adarki sai ki dawo. Ba sa cin abinci da ita, ba sa zama da ita, ba sa karɓar wani abu nata. Da fa haka aka yi wa mata. Amma yanzu Allah tabaraka ta'ala, manzo Allah da yazo ya ce a'a, isna'u kullu shay'in illa nikah, ku aikata komai da matan ku masu al'ada, saduwar aure ne kawai ba za ku yi ba. Yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahharna fa idha tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Annabi ya ce duk wanda matarsa take al'ada ya aikata duk abin da ake aikatawa na jin daɗi da mace, kawai saduwa ne ba za a yi da ita ba. Nana Aisha take cewa ina yin al'ada, Annabi yana umarta na na sanya ainihin kunzugu, na ɗaure inda al'ada take zuba, na sanya ainihin wato tawul na lulluɓe inda al'ada take zuba, ya yi aikin duk abin da zai yi da ni, amma baya korana a gida, baya ƙin cin abinci da ni. Wannan duk kyawawan ɗabi'u ne da halaye da Musulunci ya sama wa mata 'yanci, shine women rights, 'yancin mata. Babu addinin da ya ba wa mace 'yanci irin addinin Musulunci. Yanzu ga wasu matansu suna aikin ƙarfi, suna aikin wahala, za a gan su ne a kasuwa suna yawo tsirara, za a gan suna aiki na asha, amma matan musulmi tana gida, a bata da safe, a bata da rana, a bata da daddare, kuma idan mai gida zai tafi ta masa yanga, kuma dole ya ɗauka ya bata. In za ta je unguwa ka kai ta, in za ta yi kitso ka bata kuɗin kitso, in ba ta da lafiya ka bata kuɗin magani, idan ta haihu ka tsaya ka taimaka mata, idan iyayenta ba lafiya ka kai ta ta gaishe su. Ba addinin da ya kula da ya mace irin addinin Musulunci. Da haka ya ku mazaje da kuke zaluntar matanku, ya ku waɗanda kuke shiga hakkin matanku, ya ku waɗanda kuke cutar da matanku, ku sani kun saba wa da abin da Allah ya zo da shi, kun saba wa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Manzon Allah mutum ne mai tausayi, yana cewa ina yi muku wasiya da mata, ina yi muku wasiya akan mata, ausu bin nisa khairan fa innahunna khuliqna min dhila. An halicci mata ne da karkatadden kashi, ku yi hankali da su. In ka ce sai ka miƙar da kashin nan za ka karya shi, kashin haƙarƙari da shi aka halicci mace. Da haka dai inda mace take lallaba ta ke, a haƙuri a bi ta a sannu, a taimake ta, don ita ma ta taimake ka. Matarka ita ce mai gadinka, matarka ita ce 'yar aikinka, matarka ita ce mai renonka, matarka ita ce bankinka, matarka ita ce mai kula maka da kayanka, matarka ita ce mai maka abinci, matarka ita ce mai kula da 'ya'yanka, matarka ita ce mai kaza, duka ita kaɗai take wannan abu. Dan Allah bai cancanta ka taimaka mata ba, bai cancanta ka tausaya mata ba? To addinin Musulunci shine addinin da ya ce a mutunta mata. Mata ku sani babu wani addinin da ya kimanta ku ya daraja ku in ba addinin Musulunci ba. Idan an aure ki, a gina miki gida ƙato, babban gida, wallahi ba za ka ji ana cewa gidan alhaji wani, sai a ce gidan wanci. Mata in za su je gidan yan uwan sai ce mun tafi gidan wanci, amma fa ko kwabanta babu a cikin gina gidan, ko taro bata bayar ba, amma ce ake gidan wanci. Kaga mutum ya gina gida iya ganin ka, amma ya ajiye wata mace yar tsurut ita kadai a ciki, ba kishiya ba komai, ita take walawa take shaƙatawa. Yanzu ba za ki gode wa Allah akan wannan ni'imar da Allah miki ba? Da haka ya ku mutane wanda kuke barin matanku a yunwa, ya ku mazaje da kuke rashin adalci wa matanku, masu mata biyu, masu mata uku, masu mata huɗu, ku ji tsoron Allah. Manzon Allah yana cewa duk wanda ya auri mace sama da ƙwaya ɗaya, famala ila ihdahunna, ya karkata zuwa ɗaya daga cikinsu, yayi rashin adalci, wallahi a kiyama sai ya tashi wa shiqquhu ma'il, ɓangaren jikinsa a karkace yake, zai tashi skeleton. Ashe wannan yana nuna cewa wajibin ne mu tsaya tsayin daka, mu yi abin da shari'a ta ce mu yi, mu huta. Da haka ɗabi'a da mutane suke da shi na ba sa son haifa musu 'ya'ya mata a gida, ɗabi'a ce ta kafirci, ta kafirai.
Yanzu ta kai ga idan mutum wai an matarsa tana haifa masa wai 'ya'ya mata, sai ce sai ya ƙara aure. Ni na gaji, kullum idan za ta haifu sai dai ta haifa mu 'ya mace, wai shi baya so. Amma ina so in shaida muku, bincike ya tabbatar da 'ya'ya mata sun fi tausayin iyayensu. Bincike ya tabbatar da 'ya'ya mata sun fi taimakon iyayensu in Allah ya ba su abin duniya. Ɗa namiji ka gama masa wahala, ya shiga jami'a ya yi karatu, da ya kama aiki, yana auren matarsa ya manta da kai. Wallahi wani yaron sai shekara idan aiki ya raba ku ko ƙasa ta raba ku, ko kiran ka a waya ba zai bai gaishe ka, ballantana ya kawo maka abin tallafi da taimako. Kaɗan ne daga jikin suke taimaka iyayensu. Amma ya mace in Allah ya taimake ka ta shiga babbar inuwa, ta yi aure a wani gida mai maiko, to har da kai za a ci maikon nan. Ba sa iya cinyewa arzikin da Allah ya musu su kadai, sai sun tuna uwarsu, sai sun tuna ubansu. Amma abun mamaki, wai idan an haifa mutum wai ya mace, wai sai ya kama faɗa, sai ya kama ƙiyayya da jayayya da matarsa. Wata mata ta ce, ni kullum baya so na, ni kullum faɗa yake da ni, ni kullum gaba yake da ni, laifina kawai wai 'ya'yana duk mata ne, yana nuna mun bambanci da sauran mata saboda ni mata 'ya'ya mata nake haifa. Gaba ɗaya hadisi ne sai malamai suka ce annabi ya yi wannan ne don ya nuna musulmi cewa zalunci, kisan kai haramun ne, kuma duk wanda ya kashe wani to hukuncinsa a shari'a shi ma a kashe shi. Da haka addinin musulunci duk wani abin da zai kawo tashin hankali da rikici to baya goyon baya. Wallahi duk mutanen da kake ganin su suna ɗaga tuta ko suna ɗaga hannu suna kiran Allah da sunan addinin musulunci amma suna kashe mutane, wallahi tallahi ba addinin musulunci suke wakilta ba. An sa su ne kawai don su bata addini suna, don su hana wanda ba musulmi ba su fahimci musulunci. Kaga mutum yanzu yana kiran kalmar la ilaha illallah yana kashe mutane, yana goyon bayan kashe mutane. Wannan ba karantarwa musulunci ba ne, ba karantarwa addini ba ne. Bayan wannan, addinin musulunci ya nuna mana wannan alherin da muke da shi mu kira mutane zuwa gare shi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Kai da'awa, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima. Malamai masu wa'azi, ku yi amfani da hikima. Malamai masu wa'azi, ku yi amfani da almau'izatul hasana, kyakkyawan wa'azi. Abinda in ka gaya mutum za ka ɗauki hankalinsa, ba abinda ka gaya mutum za ka kore shi ba. Ku zama masu haƙuri, ku zama masu lallaba mutane, ku zama masu yin hikima, ku zama masu ƙoƙarin faɗa mutane kuma gaskiya ko mun ɗacinta. Amma addinin musulunci bai zo da zagi ba, bai zo da cin mutunci ba, bai zo da cin amana ba, bai zo da habaici ba, bai zo da gaba da ƙiyayya ba. A'a, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ba wanda yafi kyakkyawan zance irin wanda ya kira zuwa ga Allah ya aikata aiki mai kyau. Ashe musulunci ya kwadaitar a yi kira da kalma mai kyau, da lafazi mai kyau, da uslubi mai kyau, mai banƙayi, mai tausayi, mai jin ƙai, saboda wanda yake wa'azi ya kamata ya rinka tausaya wa wanda bai gane ba, ba wai yayi abin da zai kori mutane ba. Bari mu ga ba ku wata kissa. Mu'azu dan Jabal yana sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi a masallacinsa a Madina, kuma yana da masallacinsa a unguwarsu can nesa. Kamar yanzu da muka taso daga Duwala muka tafi wannan unguwa ta Bonaberi, kaga da ɗan rata da nisa tsakani. To haka Mu'azu yake, yana da masallacinsa a unguwarsu a gidan shi, yana kuma zuwa ya bi annabi sallar isha'i a Madina. Sai ya je ya yi sallah a Madina, sai ya dawo unguwarsa ya zo yi limancin sallar isha'i. Amma abin mamaki, Mu'azu idan ya zo ya kama sallah sai ya ɗauko suratul Baqara ya ta bugawa. Duba tsawon suratul Baqara, ya ta karatu, ya ta karatu, mutane su gaji, ya gajiyar da su, har aka samu matsala.
An fara samun wasu suna janye jiki suna fita. Wani kai karan Mu'azu gurin Annabi cewa ya Rasulallah, ga fa Mu'azu yana zuwa ya bi ka sallah, mu haƙura mu jira shi, mu ta gyangyaɗi a masallaci muna jiran Mu'azu sai ya dawo daga wajenka ya zo ya mana limanci, amma sai ya ɗauko dogon sura ya ta karanta mana. Ya ce ni fa na yanke sallan nan, na daina binsa, na gaji, ba zan iya ba. Wallahi malam, Annabi ya kira Mu'azu. Abinda manzo Allah ya gaya Mu'azu, ya ce afattanun anta ya Mu'azu? Yanzu ashe Mu'azu kai mai fitina ne. A wata riwaya ya ce za ka koran mun da mutane a cikin addini na? Yaya ba za ka sauƙaƙa wa mutane ba? Ka zo ka yi sallah tare da ni, suna jiran ka a masallaci, sannan ka zo ka karanta musu doguwar sura har wani ya yi zuciya ya fita. Me yasa ba za ka rinka karanta musu shamsi wa duha, wal laili idza yaghsha, wal laili idza yaghsha, wan nahari idza tajalla? Ka rinka karanta musu wa duha, wal laili wa ma saja, alam nashra. Ka je karanta musu wannan gajerun surori mana. Ka duba wannan a cikin musuluncin ne musulmai, amma Annabi ya masa faɗa kada ya tsananta yan uwan shi. Waɗannan su ne kyawawan halaye da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato koya mana, mai koyi da shi sai mu zauna lafiya da mutanenmu. Abu na shida, addinin musulunci ya hana amfani da duk abin da zai iya cutar da ƙwaƙwalwa, zai cutar da tunani. Shan giya, shan wiwi, shan kayan maye duka haramun ne don kare tunanin ɗan adam, don kare ƙwaƙwalwar ɗan adam, don kada mutum ya zama mahaukaci. Amma yau 'ya'yan musulmi ga sunan, su ne ake tarar da su a cikin bola, suna tsintar bola, suna kwana cikin kwata, suna ta'addanci, suna zubar da jini saboda an koya musu shan ƙwaya, sun sha ƙwaya. Wallahi iyayena mata, akwai aiki a gabanku. 'Ya'yan da kuke kyankyasawa, kuke yayewa, ku koya musu tarbiyya islamiyya, tarbiyyar musulunci, su daina zuwa suna shan ƙwaya, suna shan giya, suna caca, suna aikata abubuwa da Allah baya so. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya haɗa wannan abubuwa da giya da caca da mutane suke yi. Allah ya ce haramun ne, ku nisance shi don ku rabauta. Shedan ne yake zuga ku sha ƙwaya, shedan ne yake zuga ku sha giya don ku yi gaba da ƙiyayya a tsakaninku. Al'adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah. Wannan ƙwaya ta hana ku ambatan Allah tabaraka wa ta'ala, wannan shan ƙwaya ta hana ku sallah. Fa hal antum muntahun? Yanzu ba za ku hannu ba? Kina addinin musulunci bai goyi bayan mu'amala da shaye-shaye da tsotse-tsotse da amfani da kayan maye ba. Abu na bakwai, addinin musulunci addini ne da ya kare mutuncin ɗan adam. Shi yasa aka hana zina. Kun san ba abin da yake zubar da mutuncin mutum irin ya zama ɗan zina. Duk uwar da ta je ta yi zina ta haifi ɗa, ta zubar da mutuncin kanta, ta zubar da mutuncin ɗanta. Dan zai wayi gari a tambaye shi waye babanka, ba zai iya faɗa ba. Babban hikimar da ta sa aka hana a yi zina, wala taqrabu zina, ko kusanta zina kar ku yi, saboda ku tsare mutuncin yayanku. Duk wacce ta ba da mutuncinta wani ya kwanta da ita, kin yi asara, kin tabe, kin shiga uku. A woni a boni, in ji Fulani. Kuskure ne, laifi ne yin zina. Sannan wannan yaro idan ya tashi, waye uban shi? Kin yi da wancan, kin yi da wancan, wannan ya biya, wannan bashi aka yi da shi, wannan ya biya. Har bashi fa wai zina a yi ta wai a bashi, wai nawa za ka biya? Zan biya kaza. To ƙarshen wata za ka biya ni. Haba iyaye mata, wannan wani irin wulaƙanta kai ne wannan? Wannan bai yi ba, ba daidai ba ne, kuskure ne. An kawo wani kes wata rana, wani yaro yana zaune da mahaifiyarsa, ya haddace Alkur'ani izu 60, har yana koyarwa a makarantar islamiyya a unguwarsu.
Wata rana sai ya ce wa maman shi, wai ina babansa? To shi ya tashi ya girma ya ga bai ga babansa, kuma ba a taɓa ce masa babansa ya mutu ba. Ya ce, to baaba am, to mo? A faami na ko bo a faamayi? O ɗon ƴama baaba maako, to baaba maako? Toye baaba maako dilli? Toye baaba maako yahi? A ɓangina ko a ɓangayi? Mi ɗon ƴama ma. Aure kika yi ko ba aure kika yi ba? Ina babanki? Matan nan ta yi shiru. Ya gama tambayan da zai yi, bata iya bashi ansa ba. Malam, babu baban ne. Babu. Abun mamaki malam, yukhrijul hayya minal mayyit. Ga yaro kuma ya tashi har ya haddace Qur'ani, har ma malamin Islamiyya ne a unguwa. Ya bata lokaci da 'yan watanni, ya ce, ba mama, ina babana? Ya ce, to ina ne garin su babana? Zan je nemo babana. Ba ƙauyen, ba garin, ba ta sani ba wallahi. To yar daduro ce, hayanta aka yi kawai, a tasha kawai ta cikinsa. Wannan ɗaya daga cikin illar mace ta lalace ta rinka zina kenan. Bala'in da za ta haifar bayan ta gama zinan shine ta jefa 'ya'yanta cikin baƙin ciki da bacin rai. Da ƙarshe wani maƙoci ya ji labarin yaron ya fara wayo, har ya fara fa neman sai an gaya mai babansa don kar a samu matsala. Sai kira shi ce, kai, wannan tambayar da kake ka daina yi, ba kyau. Ya ce, kamar ya? Ya ce, ba ka da baba. Ya ce, eh? Ya ce, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ni sa'an uwarka ne, ni abokin mahaifiyarka ne. Lokacin muna yara ta yi yawon banza. Ka yi haƙuri, mahaifiyarka mazinaciya ce. A wannan yawon zinan nan ta je ta samo cikinka. In za ka kashe ta yau, ba ta isa ta gaya maka waye ubanka ba. Amma ka gode wa Allah tunda Allah ya zaɓe ka, ka haddace Qur'ani, ka zama malamin Islamiyya, ka daina wannan tambayar, ka daina, ka yi shiru, ka rufa kanka asiri. Yaron nan ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Daga nan malam ya daina ganin mutuncin uwa. To shi yasa aka ce zina tana zubar da mutunci. Ita wacce ta yi zinan mutuncinta ya zuba. Shi ma yaron yau inda za a tambaya a ce ina uban shi yake, a ce babu, mutuncinsa ya zuba. To haka aka yi yarinya budurwa, ita ma aka haife ta ta hanyar zina. Shi kuma wannan satin muna karatu, muna tambayoyi, aka turo mana tambaya. Yarinya ce ta riga ta yi aure, amma sai aka ga wasu suna ɗaukanta suna zina da ita kuma da mijinta. Kaga ɗaya daga cikin bala'in zina ko? Shi yasa malam, duk wanda zai yi aure a cikin ku ya tsaya ya darje, ya zaɓi yarinya ta ƙwarai, 'yar arziki. In ka je ka auro jaga-jaga, za ka ga jaga-jaga a gidanka wallahi. Ka nutsu, ka tace. Ku mata ya rage gare ku, ku killace kanku, ku mutunta kanku. Mutahajjibat, mutahashimat. Ku rinka saka hijabi, kuna da kunya, kuna kamewa, kun tsare mutuncinku. Duk yarinyar da ta bari ta lalata budurcinta, ta je ta kama zinace-zinace, ta kashe rayuwarta, ta kashe rayuwar 'ya'yanta da jikokinta. Abokiyarta ta ga tana wannan abu kuma tana da miji. Ta ce, "Wance, ki daina yin wannan abu, me yasa za ki zo kina zina? Kina da aure." Ta ce, "To me a ciki? Ni ma na san uwata ta hanyar zina ta same ni. Da haka akwai aibu dan na zo na yi abin da uwata take. Ƙwaryar sama ne da ƙwaryar ƙasa, uwa ɗaya uba ɗaya ne, ba su da bambanci." Ina mijinta? Miskini yana can ya buɗe baki, a bai san me yake gudana ba, an gama da shi. Ku daina aure na sha'awa, ku daina auren mai yarinya an ga mai kyau ce, an ga mai kaza ne, mai kaza ne. A ka duba tarbiyya, ka duba addini, alaika bi zati din, taribat yadak. Duk wata mace da ka sani, wallahi abin da ke jikin wancan shine ke jikin wannan.
Manzo Allah ya ce idan kharajat mar'a, in mace ta fito, istashrafa shaytan, shaytan ne yake kara mata kwalliya da ado. Ka ganta ta ma kyau, ta burge ka, ta yi kaza, amma ba wannan lalle haka take ba. To wannan ɗaya ne daga cikin illar zinace-zinace da suke faruwa. Ki zo ki wayi gari kin haifo ɗa bai da uba. To abin da ya fi komai, akar makallawa, ciwo shine zinan matan aure. Ki ji tsoron Allah, baiwar Allah da ke nake, ki kiyaye mutuncin aure. Aure ba wasa ba ne, aure ba wargi ba ne, aure ba al'ada ba ne, aure addini ne, aure shari'a ne. Da zarar an ɗaura aurenki da salatin Annabi, kin zama matar wani, to akwai doka a kanki a kewaye da ke. Amma yau cin amanar da mata suke yi na aure abun baya lissafuwa. Mata aure tana bugawa wani miji waya wanda ba mijinta ba. A'a, mata aure ana zuwa a ɗauke ta a mota a je a kwanta da ita. Mata aure mijinta ya tafi aiki, tana zuwa tana kwana da wani. Malam, abin da zai baka bakin ciki da tausayi, mutum zai zo a gidansa, in ba ya yi sa'a ba, zai zo yana ta renon 'ya'yan da ba nasa ba. Wallahi shi ne abin da zai faru. Duk wanda ya auri mace mara kamewa, duk wanda ya auri mace wanda ba ta da amana, billahi lazimu, in dai mace ba ta da amana, to ka sani za ta iya tafiya ɗakin abokin ka ya kwana da ita, ya sa mata ciki, kuma kai za ka yi tafiyan kuɗin awo da asibiti, kana murna kana amma haihuwa, amma haihuwa. Ba naka ba ne, ba naka ba ne, ba naka ba ne, na abokinka ne, na makocinka ne, wataƙila na direbanka ne ma, wallahi baka sani ba, kana shirme. Har yanzu bai ishe ku wa'azi ba, sai mun ce mun ja muku aya, mun ja muku hadisi, in kun zo aure ku rinka kula da masu addini, bai ishe ku ba. Akwai bakin cikin da ya wuce kana kwanciya da mace a shimfiɗa, tana yaudarar ka, ta je ta kwanta da wani, ta zo maka da kaya wanda ba naka ba? Ai wani abu ya faru a gidan wani malam. Yana da 'ya'ya a lawana ne gaba ɗaya jami'a. Ya ce yana da yara da yawa, akwai wani yaro a cikin yaransa, idan ya ce a yi abu, sai yaron ce ba zan yi ba, ba zai yi ba. Ya ce kai, ya auna yaron nan, ya duba, ya duba, ya ga kullum ya bada umarni duk yara za su. Ya ga yaron nan yana masa wani, yana in ya haɗa shi na zazzare masa ido, ya ce kai, ya ce bingilan fa na ɗum fa, wannan yaron ba nawa ba ne. Uwarsa ta ce, me kake nufi da wannan magana, Alaji? Ya ce wallahi tallahi wannan ba ɗana ba ne. In ɗana ne bai isa in bashi umarni na ce yayi yayi yana jayayya da ni ba. Malam, hatta kai ga yaron nan yana faɗa, uban yana faɗa, ya ce wallahi ba nawa ba ne. Da haka ina baki shawara, ko ki haɗa kayan ki ki bar gidan nan ke kanki uwar, ko ki bayanin waye uban yaron nan. Alhaji, yanzu abin da za ka yi wani kenan, wannan tonon asiri, al'amari irin wannan ai dole a rinka yin haƙuri. Wallahi tallahi ni dai Allah ya riga ya sani ni ba zan ci amanar ka ba, amma dai dan adam dai yana iya aikata kuskure. Ni dai wallahi tallahi al'amarin nan ya riga ya wuce, yanzu yaron nan ya girma, ya balaga, ya zama kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Haba hajiya, haba, ina ina ya za a ɗauko masa kaya a kawo masa ajiye masa a gidansa ba bayani? Da zai yi ba. In taƙaice maka zance malam, da bincike ya bincike malam, ashe wata shekara ya taɓa yin wata tafiya, ya bar matarsa ba ciki, maƙocinsa yake tsallakowa yake zina da matar shi. Malam, a nan aka samu ɗan. Ya yi tafiya mai nisa bai dawo ba, ashe maƙocinsa mayaudari. To shi kuma wannan malam yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci, manzo Allah ce aljaru qabla dari, ka nemi maƙocin zama kafin ka nemi gidan zama. Illar ka yi maƙoci da mutumin da yake ba ɗan arziki ba, zai iya keta iyalinka, zai iya keta 'ya'yanka, maƙocinka zai iya lalata 'yarka budurwa, wallahi ba kai da gaske ba. Malam, ashe mutumin nan ta niyyar taimako, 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 kawai sai zo a kori yara in sun yi bacci, kawai je kwana da wannan matan, saboda an san Alhaji waya nan. A nan ya je mata ciki. Shi kuma ba Allah gogon ka ya dawo. Ka san yawanci mun yadda da mata, mu ba ma wani bincike yayi.
Ba wani abin da muke bincikawa, kawai kayan mata ta yi ciki, alhamdulillah an samu ciki, a yi ta kashe kuɗi, ba bincike. Malam da yake mutumin mai basira ne, dattijo ne, ce kai, wannan yaron ba nawa ba ne. To malam, ashe a nan aka je aka samu wannan ɗa. Ita da kanta ta faɗa, ta ce tabbas bayan ka tafi lokaci kaza lokaci kaza, wane yana zuwa yana lalata da ni. Waye ne? Wane maƙocin ku ne. Ina tuno dattijon da yake gaya mu wannan abun a masallaci, wata mun yi karatu da asuba, wani karatu makamanci wanda ya zo yake gaya mu, ya ce shi maƙocinsa ne, ya san wanda wani abu ya faru. Ta ce amma ka rufa mun asiri. Uban, to zan ce uban ne ko kuma me zan ce? Me zan ce? Uban goyo ko? Sai ya kira yaro ya ce kai kai, haɗa kayanka ka tafi gidan ubanka. Ya ce kamar ya ce ai nan ne gidanmu. Ya ce dan ubanka, nan ba gidan ubanka ba ne ba. Waye babana? Ya ce ga can wancan makocin shi ne babanka. Irin wannan labari malam bai da daɗi, bai yi ba, mushkila ne. To wannan ha'incin da cin amana shine yau abin da yake damu, ba mu da aminci. Shine munafurci kazanta ce. Duk wanda yake da wannan ɗabi'a ta munafurci to bai zai shiga aljanna ba. Dan Allah ya faɗa cikin Alkurani, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Lalle mala'iku, lalle munafikai suna ƙarƙashin wutar jahannama can ƙasa. Kafiri ma ya fi su jin daɗi fa. Munafiki, kafiri, arne ya fi shi jin daɗi a wuta. In ana jin daɗi a wuta, yana can ƙasan ƙasa. Menene munafurci? Mutum ya zo ya bayyana musulunci a fili, amma kuma ya ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa. Haramun ne ko namiji ya haka, haramun ne ko mace ta yi haka. Kuma munafukai suna cikin mutanen da suka wahal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, yayi ta fama da su. Allah ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. Allah ya ce daga cikin mutanen suke kewayen Madina akwai munafukai wanda sun yi ƙarfi a cikin munafurci, sun yi tauri a cikin munafurci, sun nuna a cikin munafurci. Kai kanka annabi Muhammadu baka san su ba, mu ne muka san su. Allah ya ce za mu yi musu azaba sau biyu a wutar jahannama, ba ma sau ɗaya ba. Da haka munafurci bai da kyau, ko ka yi wa ɗan uwanka, ko ka yi wa abokinka, ko ka yi wa addininka, ko ka yi wa al'ummarka, ko ka rinka ɗaukan magana kana cutar da wasu don ka bata su, wannan ba hali ne mai kyau ba. To malami.
Malam, wata tsohuwa ce ta yi tambaya ba a rubuce ba.
Na'am.
Tana tambaya ne dangane da lokacin sallan arna nan da 'yan kwanaki ne. Saboda zaman da muke da su, sukan yi abinci su turo mana gidajen malam, za mu ci abincin ne ko za mu kore abincin? Salamu alaikum.
Wannan kullum mutum musulmi, wannan yana tambaya, wata baiwa Allah ne take tambaya cewa irin abincin da ake dafowa a kawo musu a Kirsimeti, za su ci ko ba za su ci ba? A malamai sun yi bayani, wurare suna shan bamban da wurin zaman mutane, da wurin alaƙar mutane, da irin ƙarfin musulunci da raunin musulunci, da kuma irin mu'amala da musulmi ya kamata yi. Asali yanka, duk abin da wanda ba musulmi ba ya yanka, bai kira da sunan Allah ba ko kira da sunan gunki ko sunan shaidan, wannan haramun ne, ba a ci. Abin da suka yanka ba za a ci ba. Amma sauran abubuwa na dafe-dafe, soye-soye, an tambayi babban malamin Sheikh a Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ya yi bayani ƙwarai shekarun baya da suka wuce, ana ta yada maganganun cewa ba laifi ba ne don sun baka wani abu na ci kawai ka ɗauka ka ci, amma ba na yanka ba. Amma abin da ya fi kyau karkaci, abin da ya fi kyau karkaci. Amma in ka ci, wannan ba haram ba ne tunda ba abin yanka ba ne. Wallahu ta'ala alam.
To, assalamu alaikum. Ga wata nan tana da tambaya.
A ƙarƙashin wannan, ya batun idi, dangane da idi fa?
Banda idi, mu musulmi muna da idin mu, kafirai suna da idin su. Duk wani idi wanda ba idul Islam ba, ba babbar sallah ba, ba karamar sallah ba, ba ta juma'a ba, haramun ne mutum musulmi ya yi participating a ciki, ba daidai ba ne.
Allah gane da mu.
Sa wannan take ita an tambaye ta, wato ita tana ɗinki. An aike ta ta je ta sayi kayan ɗinki. Kuma ta sayi kayan ɗinki, amma kayan ɗinkin coci ne, wato yayin coci kenan. To yanzu akwai wani da abin nan.
Wai ɗinkin nata ne ko aikenta aka yi?
Aikanta aka yi ta je ta sayi, wato yankuna na ɗinki, yayin kayan coci.
O, ma'ana ita aikenta aka yi ta je ta siyo.
Sana'ar ce dai ɗinki, ita sana'ar.
Ah, ok, na ji.
Wadda ci kungila kenan.
Ok, duk suturar da take ta saba wa shari'a, duk sutura da take ta saba wa shari'a, haramun ne mutum musulmi ya shiga yayi wannan. Saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku haɗa kai ku taimaki juna akan bin Allah da tsoron Allah, amma kada ku haɗa kai akan saban Allah da kuma wuce gona da iri. Don haka kamar yadda musulmi ba zai sai da giya ba, kamar yadda musulmi ba zai sai da wiwi ba, me yasa? Saboda haram ne. To sa irin waɗannan kaya da musulunci ya haramta a saka, to bai kamata ko musulmi ya ɗauka ya zo yana sayarwa, yana sayarwa mutane yana samun kuɗi ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma in yadi ne mutum yake sayarwa, sai wani ya je ɗauka ya je ɗinkin da ya ga dama da shi, wannan baka da laifi. Kamar yanzu misalin kana sai da motoci, wani ya zo ya sai mota a wurin ka sai je yana sai da giya da ita, baka da laifi. Kamar yanzu misalin kana karanta da Faransanci sai ka fassara.
Ko? To, quelle invocation faire lorsqu'on a des douleurs dont on ne trouve pas de guérison à l'hôpital? Ko ba haka ba ne? Mecece addu'a na rashin lafiyan da ya addabe ta idan wannan cutar ba a samun waraka a likitance?
Akwai addu'a ƙwarai kuwa. Manzon Allah ya karantar da mu, yana nan a cikin Hisnul Muslim. Idan tana zuwa Islamiyya sai ka gaya mata da Faransai din. Akwai littafi ana ce da shi Hisnul Muslim. Annabi ya koya mana cewa Allahumma rabban nas azhibil ba'sa washfi anta shafi la shafi illa anta shifa'an la yughadiru saqman. Ki koma cikin Hisnul Muslim ki tambayi malamin islamiyan ku ya baki wannan addu'ar, ki je ki ta yi, ta ishe ki insha Allah. Kuma muna miki addu'a wannan majalisi Allah ya baki lafiya. Na malam, kaɗan yi takaita da Faransai don watakila ko ta ji me na faɗa. Na'am.
Oui, suite à la question dont vous avez demandé par rapport donc aux invocations que l'on peut faire lorsqu'il a un mal qui ne se guérisse pas à partir donc de la médecine. Et il a dit donc qu'il y a des invocations prophétiques. Vous les trouverez dans un ouvrage qu'on appelle Hisn Muslim. Il y en a des... Non ? Oui, oui, on a traduit ça par Citadelle du musulman. Et donc, vous pouvez donc trouver des invocations qui correspondent aux différents mal que vous vous ressentez. Essayez donc de vérifier dedans, vous trouverez ce qui correspond à votre mal et Inch'Allah. Il y a un des invocations que le cheikh a fait. Ces invocations-là, il disait, Allahumma Rabbin Nas, c'est ça ? Ô Dieu, c'est vous qui êtes le Seigneur des hommes. Haka ne? Me gaba? Ishfi anta shafi. Guéris ce mal dont je ressens. Anta shafi, c'est toi la guérison. Ou alors c'est toi le guérisseur. La shifa illa shifauk. Il n'y en a pas de guérison à l'exception de ta guérison. Non ? Et oui, justement, shifaun la yughadiru saqama. Certes que c'est la guérison qui n'a pas de concurrence, qui n'a pas de pareil. Qu'Allah nous facilite.
Quelle invocation faire lorsqu'on veut avoir un bon époux? Wace addu'a ce za a yi idan ana bukatar miji na gari?
Daga cikin matsalolin da iyayen mata suke fama da shi, rashin miji. Kuma wannan ruwan dare ne, a ko'ina akwai shi. 'Yan mata suna zaune babu miji, zawarawa auren su ya mutu ko mazajen sun mutu babu miji, wasu kuma lokacin auren ya kai amma babu miji. Abin da ake nufi addu'a shine ka roƙi Allah, Allah ya baka abu kaza. Ya halatta mutum ya rinka tashi da daddare yana yin sallah, yana roƙon Allah, Allah ya bashi miji na ƙwarai ko Allah ya bashi mata na ƙwarai. Za ki iya karanta faɗin Allah, "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama."
Ki yi amfani da wannan addu'a da ƙudurin cewa Alƙur'ani ne, kuma da ƙudurin cewa addu'a ce. Insha Allah Allah zai baki, kuma ina miki addu'a Allah ya baki miji na ƙwarai da zai aure ki, ku zauna lafiya.
To, lokaci na nuna mana ya sa tambayoyin sun yawa, malam, ya kamata mu takaita, mu ɗauki ɗaya ɗaya kawai daga cikin waɗannan ɗin.
To, kafin nan ga wata ta rubuta da Turanci. Ga wata ta sake rubuto takarda da Turanci. What about a man that does not achieve his marital duty? He sleeps in the parlor, does not show any particular attraction for his wife. Malam, do I have the right to report? Abinda take faɗa shine, a saurara, me hukuncin miji wanda baya sauke nauyinsa na auratayya na jima'i ga matarsa, yana zuwa yana kwana a falo, baya kwana tare da matarsa, kuma duk wani abin da zai ɗauki hankalin matarsa ya biya mata buƙata baya yi? Ta ce, malam, ina da hakki na kai ƙaransa wajen iyaye? Ƙwarai kuwa, duk namijin da ya zama yana da ɗabi'ar ƙauracewa matarsa, to ya halatta matarsa ta kai ƙararsa ta bi hakkinta. Idan ma abin ya tsanani, ya halatta ta kashe auren, tunda zai iya cutar da ita, zai iya kai ta ta koma tana aikata wato a unlawful sexual intercourse, ta je tana yin zina wanda Allah ya riga ya haramta. Kuma da nan muke amfani da wannan dama muna jan hankalin maza da suke ƙauracewa matansu. Akwai haɗari ƙwarai da gaske namiji ya zama yana ƙauracewa matarsa shimfiɗa, har ta kai ga kunyar da matar take ji ta daina jin kunya, har tana cewa za ta kai shi ƙara. Kamar yadda haramun ne mace ta ƙauracewa mijinta, haramun ne shi ma namiji ya ƙauracewa matarsa. Yanzu idan matarka ta je tana alaƙa da abokinka, za ka ji daɗi? Idan matarka ta je tana mu'amala da wani, za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Da haka wannan mijin ya zalunci matarsa, kuma abin da ya yi ba daidai ba ne. A answer to your question, it is haram and it is unlawful and it is not acceptable Islamically, your husband to leave you without any sexual intercourse between you and him, because it is one of the meaning of marriage in Islam, doing marriage in Islam, to have a sunnah between you and him, to have a contact between you and him. If it happens that your husband used to leave you and sleep in his parlor, ignoring your existence in the house, so this shows that your husband is doing wrong and it is not acceptable. It is not accepted Islamically. And you have a right, a full right, not only rights. You have a full right to go and report him to the qadi, to the judge, to go and report him to his parents, report him to his sheikh if he is respecting his sheikh or if he has a respectable sheikh that he is listening to him. And also I want to advise you, maybe you have some bad habits that you are exercising in your house and your husband don't like it. You can go and ask him with full respect and understanding, asking him that, please, do I have anything that I am doing it to you which is wrong and you don't like it? Peacefully. Don't shout on him. Don't do anything wrong on him. Just go and beg him, ask him, telling him that please, please and please, if I have anything that I am doing it in this house which is wrong and you don't like it, can you kindly explain it to me to stop it or to stop practicing it or doing it? If he is a good husband, inshallah, I swear to Allah subhanahu wa ta'ala, he is going to answer you.
Maybe you are not taking care of yourself. Maybe you don't have good manners. Maybe you are not understandable somebody in your bed. Maybe you are doing something which can make him to be anger on you. So if he's anger on you, he can never come and do any sexual intercourse with you. And also it is very, very important to make clarifications and investigation that your husband, is he not going out and maybe performing unlawful sexual intercourse with one of his girlfriends outside? Maybe he has not only one girlfriend, many girlfriends. But why did he have girlfriend outside? Why? Maybe you are not taking care of him. You are not caring him. You are not, I am not supporting him. I am not accepting the bad habit that is practicing on you. I'm not supporting it. But since it happens that your husband is not taking care on with you, or is not taking care of you on your bed, there is most something that is something wrong that is going. Try to ask him, try to understand, and you have a right to go and report him immediately, because he will going to put you in a critical condition, and it is a very risk situation that you are living with him. May Allah make it easy for you and make it easy for all Muslim sisters in their house. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Da fatan Allah Ubangiji ya biya ku da gidan aljanna. Babu makawa muna cike da murna da ainihin zuwan ku.
Madalla.
Ni ɗalibi ne, sunana Muhammad Ladan Alhaji, wanda da'i ne kuma a Jamhuriyar Kamaru, kuma yana da kanatina na su Facebook da ainihin shauran. Lallai babu makawa malam, akwai abin da yake tafiye da ni dangane da mu ɗalibai. Mun samu munazarat tsakanin mu ɗalibai dangane da haɗa sallah da kuka yi magana, musamman sallar magariba da isha. Saboda cikin wannan munazarat da muka samu da ɗaliban ilimi, na bijiran musu da fiqh sunna na Sayyid Sabiq, Sahihul Fiqh Sunna na Abu Malik Kammal, akwai fiqh sunna na Abu Ammar al-Masri da ainihin shauran littattafai wanda an kawo hujjoji wanda yake inganta haɗa sallah ainihin wato tsakanin magariba da isha bisa ga ainihin wato waɗansu sababi. Amma wai wasu suna cewa a Duwala ba za mu iya haɗawa ba. To malam, ina da tambaya, shin farko kalman albalad, ba ma ruwa ba tukuna, albalad me malamai suke nufi da shi? Ba mu zo ma ainihin kan ruwa ba, saboda ina so a warware. Ni kan ban gamsu ba, saboda me? Na san akwai fatawan Saudiya, Saudiya kuma a can ba a ruwa. Mu alhamdulillahi a Kamaru kullum ruwa ake yi. Ni ɗan Bonamoussadi ne, akwai ruwan da da za a zuba yanzu dukkan jihohi na shiga Bonamoussadi ba zan iya komawa shi kwana ainihin a waje. To ina so in shina wani ruwa ne malamai suka ainihin wato inganta, mu'assili da kuma kudama, wani ruwa ne ya inganta za a haɗa sallah, sannan me ake nufi da ainihin albalad? Sannan abu ta ƙarshe, ina neman alfarma malam, kun san malamai muna ganin ku a tele galibi ana jin wa'azi amma ba a jin kira'a, amma na haɗu da wata kira'a naku da yake ina bibiyan ku, ina so ko da aya biyu a ɗan taɓo mini wannan kira'a.
Bayani da ɗan uwa yayi a taƙaice saboda masu recording, matsala ce fiqhiyya, sabanin fahimtar yan uwa dangane da hada sallah. Wasu na ganin za a iya hada sallah saboda dalilin ruwan sama, wasu suna ganin ba za a iya hada sallah ba. Akwai matsalar da ya kawo ta kalmar jiƙa, albalal, da wasu ma dalilan da malamai suka faɗa. Wannan ba matsala ce mai tashin hankali ba, mai sauƙi ce ƙwarai da gaske.
Abu na farko, dukkanmu gaba ɗaya, da mai wancan ra'ayin da mai wannan ra'ayin, ku tambaya meye dalilin da ya sa shari'a ta ce a haɗa sallah. Kawai dalilin da ya sa shari'a ta ce a haɗa sallah shine a samar wa mutane sauƙi. Duk lokacin da mutane suka shiga cikin wani kunci am, gamamman kunci wanda wane zai cutu, wane zai matsu, wane zai cutu, shari'a ta halatta muku ku haɗa sallah don ku sauƙaƙa wa mutane, kar ku tsananta musu. Abu na biyu, shari'a ta yi bayanin sababbai da suka yi ta faruwa da Annabi ya haɗa sallah. Ɗan uwa cikin bayanansa ya ce akwai fatawa a Saudiya da aka ce kaza, aka ce kaza, kuma shi yana ganin Saudiya ba a ruwa. To wannan kuskure ne, sai ka gyara. Ai ba ana maganar fatawar hada sallah da maganar Saudiya ne ko kaza ko kaza ba a yanda take yanzu. Hadisai da yawa sun nuna ana ruwa a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga su kaman haka. Ka sani akwai hadisin Bukhari da Muslim, wani ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, halakatil amwal, dukiya ta halaka, dabbobi suna mutuwa, ishirwa tana kashe mutane, hanyoyi sun tsaya saboda babu ruwan da dabbobi za su sha, a hawo raƙuma a kawo kaya Madina da wajen Madina saboda tsabar fari da rashin ruwa. Ud'ullaha, ka roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ruwan sama." A kan mumbarin Annabi, Annabi ya ɗaga hannu ya ta addu'a, ya ce Allah ya kawo ruwan sama. Aka yi ta zabga ruwan sama a Madina, aka yi wannan abu. Ashe ana ruwa, sati guda aka yi ana zubar da ruwa, ba a ɗauke ruwan nan ba. Wannan mutumin shi da ya roƙi a kawo ruwan nan, dabbobi ba ruwa, kaza kaza da sauransu, shi ya sake dawowa ta bakin ƙofa. Annabi yana huɗu ba, ya ce, "Ya Rasulullah, ina da magana." Ya ce, "Ruwan nan ya mana barna, ya kashe mana dabbobi, ruwan ya toshe hanyoyi, ya hana mu motsi. Tun da kai addu'an nan ruwa ake yi sati guda ba a daina ba. Dan Allah ka roƙi Allah, Allah ya ɗauke mana wannan ruwa." Ashe ana ruwa a Makka, ana ruwa a Madina. Annabi ya daga hannu yake cewa, "Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wa zirabi wa butunil audiyati wa manabiti shajari." Ya Allah, ruwan nan ka juyar da mu da shi gefe gefen mu, kada a kan mu. Ya Allah, ka mai da shi cikin kwazazzabai da ramuka ramuka. Allah ya riƙe ruwan. Ka ji dalili ɗaya? Dalili na biyu na cewa akwai ruwa, ana ruwa, akwai riwaya da aka zo wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sallah, ya sallah a cikin tabo a masallacinsa, tabo cikin ruwa. In yi sujjada, sabai idan sun yi sujjada menene a cikin ruwa suke. Dalili na gaba, a Uhud, a Madina, kabarin shahada a Uhud, akwai lokacin da aka yi mamakon ruwa ya zo ya tafi da kabarrukan, har kabarin baban Jabiru dan Abdullahi ya buɗe. Da haka duk wanda yake karatu bai wannan maganar ka ce wai ba a ruwa. A yanzu ne za a ce ba a yin ruwa, a yanzu ne ba a yin ruwa. To ko satin da ya wuce ma an yi ruwa. Da haka kada, ina fata ana fahimta, kar a ce wai malaman Saudiya sun ba da fatawa wai ba a ruwa. Wannan ba magana ce ta ilimi ba, ana yi. Amma menene dalilin da ya sa shari'a ta ce a haɗa sallah? Ga dalilan. Ruwan sama yana ciki, tsabar ruwan sama. Duk lokacin da aka zo ana zabga ruwan sama da magariba ko zuwa isha'i ko bayan magariba, kai tsaye musulmi kar su bata lokaci, su yi kada kamata sallah, su haɗe sallar su. Na'am. To gashi ma masallacin Maka sati 2 da wuce ma ruwa ake ta yi. To gali malama ya ce yana can an yi. Almuhim dai mun wuce wannan magana. Ana ruwa a Saudiya, ba ba sai dai ba yadda ake a Kamaru ba. Ina fata ana fahimta. A kenan yanzu kuna fahimta na? Idan an samu ruwan sama, ya halatta liman in ya ga zai iya yi, liman ya ce wa mutane kada kamata sallah, a yi sallah, a haɗe magariba da isha'i. Ruwan sama. Bayan ruwan sama, taɓo, shine wannan balal ɗin da kake faɗa, taɓo, caɓi, ta yadda mutane in sun fito za su rinka sulluɓewa su faɗi, ko kuma ƙazanta za ta sa ba za su iya tsallakawa ba, ruwa yana gudana.
Taɓo, bayan tsananin duhu da tsoro ma duk yana sa a haɗa sallah. In gari ba lafiya, ana cikin tashin hankali, ana fada, ana ko ba ɗigon ruwa, ko ba jika, ko ba komai, ana tsoro a cikin gari, ya halatta liman ya haɗa magariba da isha'i. Waɗannan abubuwan gabaki ɗayan suna daga cikin abin da malaman musulunci suka yi bayani cewa ana iya haɗa sallah da su. To sai wani ya zo ya ce saboda shi liman ne, shi ba zai haɗa sallah saboda wannan ba, ba wani jayayya, fahimtarsa ce. Sai ya ba da wuri, sai na'ibinsa ya zo ya yi, ko wani cikin masallata sai ya haɗa sallah, shikenan. Amma dan wani mutum musulmi ya haɗa sallah saboda waɗannan dalilai da na gaya muku, bai yi laifi ba, bai saba Allah ba. Kun ji me na ce? Ruwan sama ko taɓo ko bala'in duhu, wani lokacin ana iya yin an yi ruwa, gari ya yi duhu, ba wuta ba haske, sannan tsoro, wani abu ya faru a gari, duk ana iya yin haɗa sallah. Kamar yanzu an ce ana faɗa ko ana rikici ko an baza jami'an tsaro, kuma idan kun fita za a iya kafa muku kafiyu, ba za a bari ku sake dawowa ba, ya halatta haɗa sallah kuma ba laifi ba ne. Dalili na gaba shine haka kawai ma, haka kawai ana iya haɗa magariba da isha'i ko asubahi ko azahar da la'asar, amma wannan ba a yin sa kullum kullum. Yan Shi'a ne suke yin sa kullum kullum, amma sau ɗaya sau biyu haka wani lokacin wani dalili ya sa mutum ya haɗa ruwa, ya haɗa sallah. Sahabbai sun ruwaito cewa Annabi ya haɗa sallah tsakanin azahar, la'asar, magariba fi ghairi, ba tare da ruwa ba, ba tare da komai ba, ya haɗa. Ina fata ana fahimta. Sannan ga tafiya kuma in ta kama mutum dama yana iya haɗa sallah. Ni shawarar nake bayarwa, da Allah ku daina ɗaukar abun fikihu, ɗan ƙaramin abun da bai kai ya kawo ba, a rinka samun diversification, rabuwar kai da shi. Wannan bai kai ya kawo, wani abu ne wanda yake yana nan a rubuce a littafi, babu tashin hankali, babu damuwa a ciki. Allah ya ƙara mana ilimi, Allah ya ƙara mana fahimta, Allah ya ganar da mu.
To, Alhaji Muhammadu Yakubu, da na ƙi ba shi magana, ya roƙe ni. Turaki ne kuma bai kamata a ce na hana shi ba.
Jama'a, salamu alaikum. Wato ni ma ina son yi ma malam tambaya ne. To malamai da yawa sun gaya mana cewa ko da ruwan wuta ake yi, musulmi ba zai shiga coci ba. Yanzu malam, shi aka shiga wani hali na kakani kayi tsakanin fitina tsakanin musulmi da kafurawa. To shi aka ce za a tattauna. Yanzu a tattauna da aka yi, shi su mutanen Kirista suka zo masallaci na musulmai. Yanzu wasu musulmai kuma suka ƙi, su ma sun ce suna so a wani fanni a je gurin su. Yanzu shi wasu musulmi suka ƙi a je can. To ina so malam mana bayani, idan an shiga irin wani hali za a iya je a tattauna masallaci kuma a je gurin coci?
Abu na farko dai, abin da malamai suka faɗa shine shi kafiri bai kamata a bar shi ya shiga cikin masallaci ba, sai inda uzuri da dalili na dole wanda ba yanda za a yi. Maslaha da neman zaman lafiya da gudun tayar da rikici a cikin al'umma yakan iya canja fatawa daga lokaci zuwa lokaci. Kowace ƙasa da irin ɗabi'arta, kowace ƙasa da irin yadda take da irin kuma yadda mutanen suke. Amma asali gurin da ake sallah ake ga mata sallah ba gurin da kafiri zai shiga ba ne. Duk da cewa najasar kafiri ba najasa ce ainihin wato ainiyya ba. A najasa akwai kala biyu, akwai annajasa al-ma'anawiyya, akwai annajasa al-ainiyya. Idan an ce annajasa al-ainiyya, kamar fitsari ya ɗiga a jikinka sai ka wanke, bayan gida ya taɓa riganka, wannan aini ne, zahiri ne, sai ka wanke. Allah ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hada. Mushrikai najasa ne, kar su kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekara. To wannan najasa din, najasar kafiri najasa ce ma'anawiya, aqidar ce najasa, ba wai jikinsa ne najasa ba. Dan kafiri ya taba ka ba laifi, dan rigar kafiri ka saka ba laifi, dan gumin kafiri ya taba ka, wannan ba najasa ba ne ba. Ina fata ana fahimta. Dan ya saka riga ka saka, wannan ba laifi ba ne. Dan najasarsa ba najasa ce ainiya ba, wa inna ma hiya najasatun ma'anawiyya. Ina fatan kuna fahimta. Amma kar ya shiga cikin masallaci shine fi dacewa. In ya zo zai shiga, sai a samu wani ofis ko a samu wani guri. Ba dole sai an yi mitin din a cikin masallaci ba, sai a yi a barandar masallaci ko a yi aji a masallaci ko a yi ofis ɗin shugaban masallaci ko ina ne sai a je a yi. Wannan babu laifi, za a iya yi a haka, sai a gaya mai a addinin mu bai yarda da haka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, dangane da musulmi ya shiga coci, Ya halatta musulmi ya shiga coci. Magabatanmu akwai wanda suna shiga coci. Abinda aka hana, ka shiga coci da sunan ibada. Amma dan ka je ka shiga coci ko a yi meeting, wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Za ka iya shiga, za a yi wani taro, za a yi wani meeting, wannan ba laifi ba ne, za ka iya zuwa. Ko wataƙila wani abu ya kai ka, ka je wani bincike ko aikin gwamnati, za ka ɗauko wani rahoto, wannan ba laifi ba ne. Za ka dan sun gayyace ku, ku je ku yi taro a cocinsu, wannan ba laifi ba ne. Kuma ba goyon bayan addininsu ba ne, ba kuma yadda da addininsu ba ne, don ku ba bauta Allah ba ne ba a ciki. Wannan kuma wani abu ne wanda yake yana nan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akwai littafi mai kyau, ina fatan malamai za su dudduba shi, Iqtida'us Siratal Mustaqim. Littafi ne mai kyau da yake magana akan bin hanya Siratal Mustaqim da kuma mukhalafatu ashabul jahim, ta ina ake sabawa yan, wato ashabul jahim, kafirai. Wuri kaza ya halatta mu yi tarayya da su, wuri kaza ya halatta mu saba da su, wuri kaza bai halatta mu yi wannan da su ba. Da haka idan buƙata ta kama musulmi ya je ya shiga, aka yi wani taro da shi, ba laifi ba ne ba. Kuma idan shi ma ya kama ya zo makaranta ko islamiyya ta musulmi ya shiga, wannan ba laifi ba ne. Amma masallaci, a zo a zaunar da shi a cikin masallaci a yi taro, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kamar yadda da yawa daga cikin wasu malamai sun haramta haka, wasu kuma suna dan ba da dama saboda wani yanayi, wani zarafi, wanda ni ban san yanayin ku ba, ban san zarafin ku ba, da haka ba zan iya ba da fatawa akai ba, tunda ban san ya kuke rayuwa ba a nan. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu an zo, malam ya kammala wa'azi a wannan gari na Bonaberi. Professor Sheikh Abdallah Usman Gadon Kaya, Allah ya saka da alkhairi. Tun da dai farko ne a wannan garin ake samun malami ya zo ya zamna daga wata ƙasa, ya zo ya mana wa'azi. Wataƙila malam, wala Allah, muna kyautata zaton cewar zuwan kan nan wannan wajen, tun da ba a taɓa ba wani malami, malamai sun ta zuwa iri-iri daban-daban daga ƙasar Najeriya, amma farko kenan. Wala Allah muna fatan zuwan malam, da muna da matsaloli fiye da kuke tunawa a Bonaberi. Ina fatar irin wannan abin a dinga maimaita shi. Na tabbata da yardar Allah irin waɗannan wa'azzuka waɗanda a farko kenan kaga maza da mata sun haɗu suna sauraron malami. Malam, ba mu da malaman ba ne fa, sun yi, sun yi, sun yi, ba a jin su. Amma kaga wani lokacin TV nan ba ƙaramar gudunmawa ba ce take bawa waɗannan malamai waɗanda ake zuwa lokacin da waɗannan ƙasashen. Ana ganin TV nan wato mutum ne wanda kamar ba za a iya ganinsa ba. Kuma kun jima kuna wa'azi daga Sunna TV, daga Africa TV 3, har kuma aka zo Hausa Bakwai TV. Kaga yau gashi an samu Professor Abdallah Usman Gadon Kaya a Bonaberi. Malam, ya kamata ka kama wannan sunan Bonaberi daga ka koma, malam, a cikin addu'ar da ake yi. Don Allah malam, muna baran addu'a a saka mu a ciki. Yaranmu wanda ba su da abin yi, ya Allah, malam, muna a saka su a cikin addu'a, Allah ya ba su abin yi. Masu shi, ya Allah, muna roƙonka malam, a ci gaba da addu'a, Allah ya ƙarfafa cikin wannan aikin nasu. Mata waɗanda ainihin ba su da maza, malam, akwai su, zaurawan suna nan. Malam, muna roƙo idan aka koma a ci gaba da yi mana addu'a. Malam, malamanmu wasunsu ba su da haɗin kai, sarakunanmu wasunsu ba su da haɗin kai. Malam, muna roƙonka don Allah da wasu malaman ɗin a ci gaba da yi mana addu'a. Kamar da na ce, farko kenan ba mu taɓa samun malami ya zo wannan zauren ya tattauna ya ja hankulanmu ba. Mata suna nan a waje. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mana kai, Allah ya tabbatar danƙon zumunci tsakanin ƙasashenmu biyu. Mun gode sosai. Kuma malam, a madadin waɗannan mutanen Bonaberi da sarakunan namu da limaman namu, a madadin babban limamin Bonaberi, Imam Umaru Haman. Kaji Haman, ka san Bafulatani ne, amma kamar da nace ɗazu, Hausawa sun cinye su, amma kuma duk ɗaya muke a nan ɗin. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare. To.
To, suna nan dai. Mai martaba bai taba zama hakan nan ba, gashi nan shi ma har 12 saura. Allah ya saka da alheri. Ga na can Dobo ma yana zaune, Sarki Hamida. Allah ya saka musu da alkhairi. A gurguje zan ba da program da yake karatun malam bai kare ba a Duwala. Malam kuma zai ci gaba ya je Yawunde. Sannan akwai ɗazu wanda ya ce Bai zo wa'azi ba, ya ce zai zo, bai zo ba, ya ce to zai zo. Amma wa'azi malam ka soma jin shi, ko safiya zai same ka wurin, ba za ka nemi ka koma ba. Amma yau safiya ba za ta same mu a Bonaberi ba, sai wani karo in Allah ya yarda. To wannan sunna dai Abdullahi Sadu, zan tabbatar maka in Allah ya yarda za ci gaba, domin shi Turaki shi ya samu wannan tunanin, ya ce a bar zama cikin gari, a rinka zuwa gefe kamar Yala, Bonaberi. An fara da Bonaberi, zuwa gaba za a je su Bonamoussadi da sauransu, har Ndobo, har Dibombari can wurin da Salihu ke, in Allah ya yarda. To bayan hakan nan kuma in Allah ya yarda, in Allah ya ba da iko, waɗansu sun zo, za su zo Bonaberi. Mata suna waje malam da yawa, sun buƙaci kuma su shigo su gaishe da malam. In malam ya amince, za su tsaya ko daga bakin ƙofa su gaida malam. Na'am, in maza suka fita, mata sun shigo, in Allah ya yarda. To babban abin sanarwar da zan yi muku, in Allah ya yarda, yayin da duk wanda yake da lokaci, jibi, wato ranar Lahadi, a ƙofar masarautar Hausawa a New Bell, zai gagarumin wa'azi wanda abubuwan da malam ya soma jiya ya faɗi a nan, to zai kammala su. Akwai abubuwan da ba ku ji ba, za ku ji su a can insha Allah. Da 20 heures a ƙofar Sarki Hausa, ana gayyatar da mata da maza duka. To mata kuma gobe in Allah ya yarda a masallacin Ittihad ko a can masallacin Malam Ali Godobe akwai wa'azin mata in Allah ya yarda, da safiya in Allah ya yarda, kamar ƙarfe 9 za a fara. Sannan kuma a masallacin Malam Sama'ila bayan sallar Isha za a yi. Malam, a ƙarshe almajiri Muhammad Ladan, Alhaji Muhammad Ladan Al-Azhari bai ƙara ba ɗazu, domin ya je ya yi dauran al'a'imma a Azhar, shi ƙara wannan. To lokacin da muka je wannan dauran, mun tafi Askandriya, muna dawowa hanya she muka tsaya wani ƙauye, she mun samu wani tsoho ya yi sallah, sallar magariba. She mu ma muka zo muka yi alwala za mu yi sallah. She muka ce mu yi sallah tare, ce ya riga ya yi sallah. She aka ce wa Malam Muhammadu to ya wuce gaba. To Allah ya ba shi daɗin murya, ya iya kira'a, kaman in ka ji yana karatu za ka ce Mahir Mu'aqqali ne yake karatu. She Malam Muhammadu ya wuce gaba, she danne murya, alhamdulillah, kaman Mahir. She wannan balarabin she taso ya ce ya bar wancan sallan zai sake sallah yau. To irin shi Malam Muhammadu yake so yau ya ji muryar malam, saboda watakila wancan shi ma da yi wa balarabe zai soke wannan ya dawo na malam, insha Allah. To godiya muke yi jama'a mutanen Bonaberi, mai martaba muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Na'am. Ittihad gobe ƙarfe 9, masallacin Malam Ali Godobe, da safe na mata. Da bayan sallan isha kuma a masallacin Malam Sama'ila, gagarumin taro, ko kuma zan ce wa'azi na ƙarashe na bankwana a Duwala, kafin malam ya tafi Yawunde ranar Lahadi bayan sallan isha, in Allah kai mu. Muna gayyatar duk Bonaberi. To maza, za a yi addu'a, za a yi addu'a tukuna. In an yi addu'a, sai ku fita, mata su shigo.
Salamu alaikum. Ba kammala ba. Malam zai karatu ran Lahadi gobe, shikenan za yi addu'a yau. Idan muka gama addu'a, maza za su fita. Matan da za su gaishe da malam su zo gaban malam su gaishe su, su wuce. Masha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل خير أمورنا آخرة وخير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم لقائك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.